Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A yayin da ake bikin Ranar Ido ta Duniya, Ma'aikatar Lafiya ta Duniya ta ce akwai mutane miliyan 450 da ke fama da lalurar ido da za a iya magancewa. Haka zalika a cikin yara huɗu da ke da lalurar gani, to akwai ɗaya tak da baya ƙoƙari a cikinsu a makaranta. A ci gaba da aikin hukumar Hisba na kauda baɗala, a jiya ma dai ta sake kai su mame wurare daban-daban inda ta dira kan masu caca kuma ta yi ram da mata da maza. Al'umma na ci gaba da kokawa kan irin halin matsin da suka shiga a wannan lokaci na tsadar mai. Hausawa na cewa duk tashin tsuntsu sai sama ta ga bayan shi. Mahukunta a garin Yawuri da ke birnin Kebbi sun kashe dorinar ruwan nan da ta yi ajalin hakimin sarkin Yawuri makonnin da suka shuɗe. Waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai da rahotannin na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai duba ne akan batun ƙarin farashin man fetur da aka yi a faɗin ƙasar nan daga naira 999 zuwa 1,000 da naira 30, wanda ya ci gaba da janyo cece kuce a tsakanin jama'a inda suke ganin wancan ƙarin da aka yi ma ba a gama daidaituwa da shi ba sai kuma ga wani. Yanzu haka dai al'umma na ci gaba da kokawa kan irin halin matsin da suka shiga a wannan lokaci na tsadar mai. Wakilinmu Umar Abdullahi Sheka ya zagaya wasu daga cikin gidajen mai inda ya zanta da wasu da suka zo siyan man.
Hamza ne daga Doguwa.
Me kake shirin yi a wannan gidan mai da na ganka?
Wallahi jiya ni nake jin labarin cewa farashin mai ya tashi, shine abin ya tsorata ni, nace kai mutane tana ajinin ce bari in taso in zo in sha mai na saboda tunani na saboda gobe zuwa jibi za ka ga farashin hawa yake saboda zan koma Doguwa ne.
Muzakir Abdurrahman.
Me kake a nan?
Mun zo shan mai kuma dai ga yadda hali yake ciki, ga mai ya ƙara kuɗi, ga layi, ga sauransu, dai mun rasa ma dai me za a kama ga tsadar rayuwa.
Ƙarin mai bayan da zamu tun da ya zama na sana'ar mu ce dole sai mun sha. Abu ya tsawwala yayi mana tsauri tunda fasinjan ma ga suna wani ma haka zai tare ka bashi da kuɗi.
Sai dai a nasa ɓangaren, Comrade Mubarak Buba Yarima, shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasa TUC reshen jihar Kano, ya ce su ma wayar gari kawai suka yi suka ga an mayar da man haka. Ya kuma ce duk lokacin da za a cire tallafi akwai abubuwan da ya kamata a yi, kuma sun bayyana wa gwamnati amma har yanzu ba a yi ba, har ma batun ƙarin mafi ƙarancin albashi.
Ba za a ci gaba tafiya haka ba, sabili da ai ko lokacin da za a cire subsidy mun ba wa gwamnati wani community akan ga abubuwan da ta kamata ta yi kafin nan ta cire shi subsidy na mai. Mun yi magana irin su amfani da CNG a kawo su, mun yi magana palliative wage award, mun yi magana abubuwa da yawa. Cikin wannan abubuwan da ake yi kuma ba a yi ba a cika su gaba ɗaya ba har wa yau. Yanzu haka muna meeting kuma insha Allah TUC za mu fito da stand namu akan wannan al'amari.
Shi ma Comrade Salisu Gambo Ditol, mai sharhin nan kan al'amuran yau da kullum, cewa yi an yi alkawarin cewa 1 ga watan Oktoba za a karya farashin mai kowa ya ji daɗi, amma sai ga akasin haka, kuma a yanzu ma fetur ɗin nan da ake da shi a Najeriya ƙara daraja maye saboda yaƙin da ake yi a Gabas ta Tsakiya.
Sun muna alkawari cewa 1 October ranar za a karya mai wanda muke tunani cewa talaka zai samu sauƙin mai, amma sai gashi an waye gari mai ya koma naira 1,000 da naira 30, wanda mun san cewa man fetur ɗin nan tunda yanzu yaƙi ake a Gabas ta Tsakiya, mun san cewa man fetur ɗinmu yanzu zai ƙara daraja saboda siyansa da ake yi. Najeriya kullum mu daina kallonta a matsayin cewa a ƙasa ce wacce ba ta da ƙarfin tattalin arziki ko kuma ba ta da abin da za ta iya wa talakawanta.
Ya kuma ce babu abin da yake ƙara cutar ƙasar nan da take faɗawa irin wannan halin face irin bashin da Najeriya take ta ƙara ciyowa a kullum.
Kuma ba abin da yake cutar gwamnatin Najeriya irin ɗimbin bashin da take ciyowa a wannan banki na duniya da kuma hukumar bada lamani wacce ake ce da ita IMF. A kwana-kwanan nan, ranar 26 ga watan Satumba, Najeriya ta ciyo bashi a World Bank, wanda kafin ta ciyo bashin nan akwai kuma wasu sharuɗa wanda aka ƙara sa mata, wanda bayan ta dawo daga roƙo da take yi a Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda Kashin Shatima ya nema a yafewa Najeriya bashin da ake binta, sai gashi Najeriya tana dawowa sai ta je ta ciyo bashi, ta ƙara cin bashi.
To Allah ya kawo sauƙi ya shiga lamarin ya kuma taimake mu da ƙasar mu baki ɗaya. A yayin da ake bikin ranar ido ta duniya, ma'aikatar lafiya ta duniya ta ce akwai mutane miliyan 450 da ke fama da lalurar ido da za a iya magancewa. Haka zalika a cikin yara huɗu da ke da lalurar gani, to akwai ɗaya tak da baya da ƙoƙari kwata-kwata a makaranta. Don haka ya kamata iyaye su mayar da hankali akan lafiyar idon 'ya'yansu. Dr. Maryam Ibrahim Babba Ɗan Agundi na asibitin koyarwa na Aminu Kano ce ta bayyana hakan a wani ɓangare na bikin ranar.
Ƙididdiga da ma'aikatar lafiya ta duniya ta faɗi, akwai mutane aƙalla miliyan 450 da suke fama da lalurorin ido daban-daban wayanda za a iya magance su. An gano cewa cikin yara huɗu da suke da lalurar gani, mutum ɗaya ba sa yin ƙoƙari a makaranta. So yana nuna cewa lafiyar idanuwansu tana taɓa harkar iliminsu. So yana da kyau iyaye da malamai su mai da hankali wajen kula da lafiyar idon don a samu su samu ilimi mai amfani.
A nasa ɓangaren shi ma Dr. Sadiq Hassan da ke asibitin koyarwa na Aminu Kano ya bayyana cewa da zarar yaro yana yawan samun ciwon kai ko kuma rashin iya kwafan aiki a aji ko kuma yana gani dishi-dishi, to duk alamu ne na cewa yaron nan na da lalurar gani kuma kamata ya ɗauki mataki da wuri.
Babban larurar dai da muka fi gani yanzu shine wato na ganin nesa da ganin kusa ɗin nan. Za ki ga yara suna zuwa ba sa iya ganin nesa, especially a makarantu, ba sa iya kwafan note da sauransu a makaranta. Ga yawan ciwon kai, za ki ga ido haka yana ruwa wani lokacin da sauransu. Babban mataki shine lallai da iyaye sun gane ko a gida ne, to lallai a kai yaro asibiti a auna shi.
To wannan kenan. A nan kuma gwamnatin jihar Kano ce ta ce za ta fara gurfanar da masu yin gine-gine ko yanka filaye ba bisa ƙa'ida ba. Shugaban kwamitin tsaftace jihar daga gine-gine da suka saba wa doka kuma kwamishinan ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare na jihar Kano, Abdul Muhammad Umar ne ya bayyana hakan yayin zagayen da kwamitin ya yi don dakatar da irin waɗannan gine-ginen. Ga wakilinmu dai Abba Isa Muhammad da ci gaban wannan labari.
Kwamitin da gwamnatin Kanan ta kafa wanda yake fafutukar ganin an tsaftace gine-ginen da aka yi su ba bisa ka'ida ba tare da dakatar da wanda ake shirin yi, ya kai su mame ne yankin Unguwa Uku Kundila, sai Dakata da kuma titin zuwa tsohuwar Jami'ar Bayero, har ma ya ci karo da wasu fulotai da gine-gine da ake zargin ana yin su ba bisa ka'ida ba. Kamar yadda daraktan mulki da gudanarwa na ma'aikatar ƙasa da safayo Hamid Sida Ali ya yi jawabi a madadin kwamishinan ma'aikatar.
Kamar kullum mun fito ne mu je mu ga inda irin wannan laifuffuka domin mu tsayar, kuma inda ya kamata a ɗau mataki nan take a ɗauka. Unguwa Uku kusa da Kundila, inda muka samu an zo ana ƙoƙarin yanka fili a ƙarshen National Grid, wanda a bisa doka ba a gini a ƙarƙashin irin waɗannan wayoyin. A bisa haka muka zo muka sa alama na tsayarwa, kuma muna kira ga jama'a da duk inda aka samu irin wannan a gaggauta sanar da ma'aikatar ƙasa domin a ɗauki mataki ba tare da ɓata lokaci ba.
Ya kuma ƙara da cewar cikin ayyukan da kwamitin suke yi, kwalliya na biyan kuɗin sabulu.
To gani ga wane dai aka ce ya ishi wane tsoron Allah. Idan muka tsallaka kotu kuwa, babbar kotun Kano mai lamba 1 ta ba da umarnin dakatar da duk wani yunkurin yin gini ko sauya taswirar gidan sarki na Nasarawa. Gwamnatin Kano ce ta shigar da ƙara kotun inda ta nemi a dakatar da sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero daga yunkurin yin ginin ko rushe katangar gidan sarki da ke Nasarawa. A zaman kotun na yau, mai shari'a Dije Abdu Aboki ta karɓi buƙatar masu ƙara inda ta umarci kada a yi gini ko rushe katangar gidan. Kotun ta kuma mayar da shari'ar zuwa babbar kotun jiha mai lamba 15. Bayan fitowa daga kotun kuma wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da lauyan masu ƙara, Barista Rabiu Ibrahim Yaura.
Da yau kotu zaman da aka yi ta tabbatar da wannan roƙo na dakatar shi wanda aka yi ƙara da kada ya taɓa ko yunƙurin taɓa ko canja ainihin taswira na wannan gida har sai kotu ta gama sauraron ƙarar da take gabanta. Lauyoyinsu har yanzu ba su zo ba ko ba su gabatar da jawabinsu na kariya ba, ba su aiko, babu wani uzuri da suka gabatar.
To madalla, na gaida babana. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan ka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. A nan kuma bayan ci gaba da samun ƙorafe-ƙorafe da hukumar Hisba take samu akan masu caca. A jiya ma dai hukumar ta zagaya wurare da dama domin daƙile wannan mummunan ɗabi'a. Dr. Mujahideen Aminuddin ne ya bayyana hakan, inda ya ƙara da cewa babban abin takaici da suke gani a kullum shine yadda ƙananan yara suka daina zuwa makaranta sai dai su tafi wurin caca, wanda kuma hakan ba daidai ba ne.
Babban abin takaici da muke samu shine ka ga yaro ɗan ƙanƙani ya daina zuwa makaranta ya koma wajen caca. Yaro an tura shi makarantar sakandare ya gudu ya haura ya tafi wajen caca. Yaro an ba shi gado ya sai da gadon nasa ya koma ya caca. Wannan shine abubuwan da muke ta jan hankalin iyaye. Wannan shine ƙorafe ƙorafen da aka danka mana, yara duk sun koma shaye-shaye daga wannan caca. To kaga wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne ba.
Dr. Mujahideen ya kuma ƙara kira ga iyaye akan su mayar da hankalinsu akan 'ya'yansu don ganin suna abin da ya kamata da kuma gujewa abokanan banza. Da fatan iyaye za a kiyaye. Can kuwa daga ƙaramar hukumar Sumaila, wasu al'ummar garin ne suka shigo filin Inda Ranka da ƙorafi akan hanyar garin Zamba zuwa Sitti, inda suka ce shekara da shekaru wannan hanya take a haka, amma kwata-kwata ba a waiwaye su ba. Idan ku kaga an waiwaye su, sai dai idan lokacin yaƙin neman zaɓe ne ya zo, sannan za a zo a yi musu daɗin baki a siye su da zancen hanyar. Sun ce ba iya hanyar ma duk wannan abin ya ƙare ba, kwata-kwata ba su da kayan more rayuwa. Har fargaba suke idan aka ɗauko masu ciki zuwa asibiti, domin kuwa da yawa daga cikinsu sai dai su rasa ransu a hanya saboda lalacewar hanyar da kuma rashin asibiti a garin.
Sunana Jamilu Ɗan Lela Zamba. Na zo ne akan matsaloli na hanya da kuma gadanmu da ta karye daga Zamba zuwa City. Har yanzu ba a samu wani ɗan siyasa ko wani wanda yi mana ba. Duba da idan lokacin zaɓe ya zo, za a zo a yi ta neman mu, a ce za a yi mana hanya, a ce za a yi mana gada. Har yanzu ba a samu wani solution na an yi ɗin ko za a yi ɗin ba.
Sunana Salihu Musa. Duk wanda ya san Zamba, yadda muke fitar da amfanin gona kowa ya sani, siga mazar kwaila ma mu muke yi. Kuma sannan ba mu da hanyar da za mu fitar da wannan guri. Marar lafiya in mun ɗauko, ba mu da asibiti. Gwamnati kwata-kwata mu ba su san da mu ba.
To da fatan ya isa kunnuwan waɗanda ya kamata su ji kuma za su share musu hawaye. Nan ma dai wasu daga cikin malaman gwamnati ne suka koka da yadda iyayen yara ke wasarere da karatun 'ya'yansu wanda suke karatu a makarantun gwamnati. Sun ce da yawa yaran sukan zo ba tare da sun yi karin safe ba, wanda ke sanya su suke kasa kataɓus ko gaza samun ƙananan littattafai da za su yi karatu da shi. Wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Kofar Na'isa ta bibiyi lamarin, ga kuma rahoton da ta haɗa.
Sai dai iyayen yaran sun ce halin ƙunci da tsadar rayuwa da aka tsinci kai a ciki ya sa da yawa daga cikin iyaye rasa yadda za su yi idan aka wayi gari ba abin kaiwa bakin salati, lamarin da ke tilastawa iyayen tura yaransu ƙananu makaranta ba tare da sun ci komai ba, sai dai a ba su ₦10 ko 20. Sai dai malaman makaranta sun fara kokawa da kuma nuna rashin jin daɗi da yadda idan sun yi magana iyaye ke iƙirarin ai komai kyauta ne. Ga wasu daga cikin malaman.
Wasu abubuwan idan an yi wa yara magana, iyaye sukan zo har makaranta su ringa kamar challenging ɗin malami a gaban ɗalibai kan cewa gwamnati ta ce komai kyauta. Gaskiya yara ba sa zuwa a kan lokaci. Wani zubin sai ka zo malami ma shine zai ɗan jira ɗalibai haka, sai ka ga yaro har kusan 9.
Kullum abin da gwamnati take yaƙi da shi kenan akan cewa a daina barin yaran da suka isa a sa a makaranta, a daina barin su a gida, ya kamata a ringa kawo su makaranta. Sai rashin kayan aiki na yaran da wani lokacin da iyaye ba sa ƙoƙarin samun musu. Yaro ya taho daga gida ya zo makaranta bai karya ba.
Su ma wasu daga cikin iyayen sun bayyana hanzarinsu.
Kana ta ƙoƙarin ya za a yi ka sama wa yaronka abin da zai ci, ina kai ina siyan wani abun da za ka je, gaskiya kuɗi ne ba na samu shi yasa.
Duk dai abin dai ya faru ne dai ya ta'allaka ne dai akan rashin kuɗin da ake fama da shi. Shi hana sa wa yara littattafai, kuma shi ya hana ba a ba yaran abincin za su ci su koshi.
Malamai da al'ummar gari na fatan komai zai daidaita domin dai ganin ilimin yaran ya inganta.
To ilimi dai aka ce gishirin zaman duniya. Hausawa na cewa duk tashin tsuntsu sai sama ta ga bayan shi. Mahukunta a garin Yawuri da ke birnin Kebbi sun kashe dorinar ruwan nan da ta yi ajalin hakimin sarkin Yawurin makonnin da suka shuɗe. Ga wakiliyarmu Shamsiya Faruk Bello da ci gaban labarin.
Kashe dorinar ruwan ya biyo bayan hare-haren da take kaiwa masu yin su a wannan kogin na Yawuri, Wacce ko a makonnin da ya gabata sai da ta kashe ɗaya daga cikin hadiman sarkin Yawuri. Wannan ya ja hankalin mahukunta da ya sanya aka saka a duba wannan dorinar ruwan duk inda take don karɓar hukunci. Daga bisani ne sarkin mayanan Gungun, Alhaji Naziru Sarki, ya bayyana cewa an samu nasarar kama dorinar ruwan da kuma 'yar jaririyar 'yar tata da ake zargi a dalilinta ta kashe wannan hadimin na sarkin Yawuri. Wanda ya ce an samu nasarar kashe jaririyar dorinar ruwan da misalin 11 na safe, inda kuma ita kuma uwar gayyar aka samu nasarar kashe ta da misalin ƙarfe 3 na rana. Alhaji Nasiru Sarki dai ya ce an ɗau wannan mataki ne don kare masu ziyara wannan yankin daga barazanar wannan dorinar ruwan. Duba da ire-iren hare-haren da aka samu labarin tana kaiwa masunta.
To ai dama kowa ya haɗi taɓarya ya san sai dai ya kwana a tsaye. Idan muka tsallaka ga fanninmu na neman taimako kuwa, mun samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah da ke ɗauke da juna biyu. Asibitin Murtala sun rubuto mata wasu magunguna da ta ce ba ta da halin da za ta siya. Tana neman kuɗi ₦6,000 da fatan jama'a za su taimaka. Sai kuma takardar neman taimakon wata baiwar Allah ita ma da ke neman kuɗin makaranta ₦41,000 da fatan za a taimaka mata. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah shi ma da ke fama da lalura, za a yi masa aiki a asibitin Abubakar Imam Urology, yana neman kuɗi ₦153,000. Haka kuma mun samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah ita ma ta samu admission, tana neman kuɗin da za ta biya na makaranta ₦97,000 da fatan duka za a taimaka musu baki ɗaya. Duka duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki, Nasir Salisu Zango, Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.